Gaya muku faɗan nan ai ba za a yi shi ba. Na gaya muku ba za a yi faɗan nan ba tsakanin America da Venezuela ba, ba za a yi ta ba. Sakamakon ai shigan su Rasha da North Korea ya karya mata gwiwa. Da ba dan shigan wa'annan ƙasashen ba, da tuntuna America ta faɗa ma ƙasan, da tuntuna America ta faɗa ma ƙasan na ai. Yanzu sai dai ta ɗauki nauyin 'yan ta'adda da za su shiga ƙasan su dinga haddasa mata tashin hankali a cikin ƙasan nan. Amma haka nan ba ta iya kai mata faɗa ba haka nan. Saboda ta san ba za a bata ba. Yanzu dai ƙasar Venezuela ta kama wasu group wanda CIA ne take ɗaukan nauyin su kenan. CIA ne take ɗaukan nauyin wa'annan group ɗin. CIA kuma su wasu intelligence ne wanda suke gano bayanan sirri na ƙasar America, masu leƙen asiri ne a ƙasar America. Su ne suka ɗauka nauyin wannan ƙungiyar a ƙasar Venezuela, wanda suna shirin masu kai hari da tutan Venezuela don saboda su tabbatar sun haddasa rigima a cikin ƙasar Venezuela. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan, amma Venezuela ta kama su kuma ta arresting ɗinsu. Shi yasa nake muku dama America ba za ta yi wannan faɗan ba, sai dai ta ƙirƙiri musu 'yan ta'adda. Zan iya gaya muku wannan maganar, mafi yawanci ƙasashe da suke fama da rigingimu iri-iri a ƙacin ƙasashen su, rigingimu cikin gida na 'yan ta'adda da sauransu, ƙasashen Turawa suke haddasa musu. Turawa ke haddasa wa'annan rigimin, kamar yadda ya zama Venezuela ta kama su. Saboda ba za su iya fitowa su fito na fito da ku ba, za ta iya zuwa ta haddasa muku rigima cikin ƙasa, kuma ta zagayo take tana taimakon ku, ta saida muku makamai ku kuna siya, ita kuma tana ba ma wa'ancan 'yan ta'addan kuɗin da kuka sa kuka sai makamai don ku kare kanku. Kuɗin a cikin kuɗin za su cire kuma su ƙara ba ma wa'ancan mutanen kyauta. Su ba su da faɗuwa ko kaɗan, ba su da asara. Da kuɗin ku za a ɗauka a ba ma wa'ancan makamai, kuma ɗin ku sa kuɗi ku sai makamai a wajensu don ku je ku kare kanku yi faɗa da wa'ancan. Kun ga kenan ta haɗa ku rigima a cikin gida da kanku da kanku. Gwamnatin ƙasar ta kashe 'yan ƙasanta, 'yan ƙasan kuma su kashe 'yan ƙasan, su kuma 'yan ta'addan ƙasan su kuma su kashe kansu, sannan su kashe jami'an tsaron ƙasansu, kuma sannan su kashe 'yan uwansu da kansu 'yan kacin ƙasansu. Kun gane abin nan kenan? Ba ta da asara ko ta ko ina, saboda ba a kashe mutanenta. Ku ne za ku kashe kanku da kanku. Za ta haɗa ku rigima da ku da gwamnatin ku, da 'yan ƙasan da gwamnatin. 'Yan ƙasan su kashe jami'an tsaron su, kuma sannan su lalata ƙasansu, kuma sannan su kashe 'yan uwansu da ƙannansu da jikokinsu da abokanansu da sauransu. Ita ba ruwanta, ba ta da asara, sai dai ta shigo ma ta kwashe kayan albarkacin ƙasan kuma ta yi gaba. To yanzu dai an kama wasu group wanda CIA ne take ɗaukar nauyinsu. CIA kuma ƙasar America ce, jami'an leƙen asirin ƙasar America ne, su ne CIA. Shi yasa nake muku ba za a rigimar nan ba, sai dai a koma yaƙin sunkuru, yaƙin mamaya mamaya kenan. In tura muku 'yan ta'adda ku gano, ku fallasa, kuma mu ƙara ƙirƙiro muku da wani hanya daban. Wannan shine abin da zai a ci gaba kenan, amma yaƙi dai ba za a yi ta ba kawai, sakamakon Rasha ta shiga cikin ta. Watakan dai wannan rigima tsakanin Venezuela da ƙasar America ba za a yi shi ba. Me yasa nake muku ba za a yi shi ba? Saboda Rasha ta yi tsalle, ta yi caraf, ta siya wannan rigima. Rasha ta siya rigima tsakanin Venezuela da ƙasar America. A yanda suka kulla wani yarjejeniya tsakanin Rasha da Venezuela akan cewa muddin sun kulla halaka na kasuwanci da tsaro da sojoji, wanda Rasha kai tsaye ta fito ta yi magana ta gaya ma America cewa idan kar ta kuskura ta ce za ta kutsa cikin Venezuela, ko za ta kai ma Venezuela wani hari, ko kuma za ta kutsa ta ƙwace wani yanki na cikin Venezuela, tabbas in ta haka tamkar ta kai ma birnin Moscow hari ne, ko Moscow za ta rama, za ta mai da martani daidai da yadda aka yi mata. Watan shi ne wannan, kun sani dukkan wani ƙasa da America take nema ta kai hari ko take nema ta sama ido, Rasha na shiga ciki ta ɓata mata, kama a ce ta sa mata, me zan ce, ta ɓata mata plan ɗinta gabaki ɗaya. Rasha na sa baki a ciki, to ta ɓata mata plan. Ta fi so ta ga Rasha ta kaure ido. To in Rasha su North Korea suka kaure ido, America za ta ci karenta ba baka. Wannan shine abin da ya faru da ƙasashen Niger da ƙasashen Mali, ƙasashen Burkina Faso. Duk wasu ƙasashe da kuka sun balle daga hannun Turawa a Afirka, saboda sa hannun su Rasha ne da su North Korea. Abin da ya sa kenan kuka ƙasashen nan sun sha lafiya lau. Wallahi muddin wa'annan ƙasashen ba sa baki ba, ƙasan Faransa da America ba za ta barin su ba. Da ƙarfin bala'i, da ba an so a sa ƙarfin soja a kwato ƙasan ba, Ai da an so a sa ƙarfin soja a kwato mulkin Niger a daɗe ta hannun farin hula. An sa ƙarfin soja a kwato mulkin Mali, an sa ƙarfin soja a kwato mulkin Burkina Faso. Amma sakamakon wa'annan ƙasashen sun sa baki kuma sun nuna cewa muddin aka kuskura aka shiga wannan ƙasashen, tamkar an tsokano su faɗa ne. Ina maganar take? Ba an manta da shi ba. Sai aka dawo yaƙin sunkuru, yaƙin munafunci, a tura muku 'yan ta'adda, a yi muku menene, a shirya muku juyin mulki a ƙasan ku ta wayo da sauransu. Abin da ƙasashen Tura suka koma kenan, saboda ba za su iya faɗan fito na fito su yi da su ba sakamakon ƙasashen da suke goyon bayan wa'annan ƙasashen. To yanzu haka Rasha dai ta riga ta sa ido akan Venezuela. Da Rasha da North Korea sun ce duk abin da ya taɓa wannan ƙasashen, duk abin da ya taɓa wannan ƙasan, tabbar ya taɓo su ne, kuma wannan ƙasashen abokanan su ne, ba abin da za a iya musu. Yanzu dai Venezuela za ta samu ɗan kwanciyar hankali a yanda Rasha ta fito gadan-gadan ta nuna tana goyon bayan ta, kuma America na taɓa yana tar America na taɓa Venezuela, tabbas za su shiga ciki kuma su ma za su mai da martani don kama an taɓa su ne. To wannan shine in samun sauƙin ka haɗa samun sauƙin wasu ƙasashen da suka haɗa baki ko suka haɗa kai da ƙasar Rasha da North Korea, ko banza za su samu tsira daga barazanar Turawan Yamma. Watan dai shugaban ƙasa America, watan Donald Trump, ya tsorata da missile ɗin da ya ga Rasha ta yi launching ɗinta. Sabon missile ɗin da Rasha ta yi launching ɗinta ya tsorata, watan Power Cruise missile kenan. Sunan missile ɗin kenan, Power Cruise missile, wanda yake ɗaukan kankani ya je ya kai hari. Yana ɗaukan dogon dogon zango a sararin samaniya a kankanin lokaci ya je kai harinsa. Wanda wannan missile ɗin ita Rasha kaɗai take da shi duk duniya, kuma wannan karin ne ta fara ɗauko shi ta yi testing ɗin shi, ta gwada shi. Watakan a nan shugaban ƙasa America Donald Trump ya fito magana, ya ce ba sa buƙatar su tashi su tsawon tafiyan kilomita 12,000 don su je su kai ma Rasha hari. Ya ce ba sa buƙatan wannan, sakamakon nuclear submarine ɗinsu yana nan yana gab da Rasha, yana gab da border ɗin Rasha. In za su kai ma Rasha hari, ta nan gurin za su kai hari. Yace Rasha kan mata kuskura mata yi amfani, kan mata kuskura mata ce za ta yi wasa da su, sakamakon ba sa tsoron wannan missile ɗin nata. Wannan missile ɗin bai tsorata su ko ba su ji komai game da wannan missile ɗin ba, amma kun san ƙarya ne. In ba rami, me ya kawo rami? Ba rami, me ya kawo rami? Mun fito mun launch abu, ka ce da kai muke yi, kai baka jin tsoron wannan missile ɗin, ka tsorata kenan. Saboda in baka tsorata ba, ko magana akan shi ba za ka yi ba, ko magana ba za ka yi akan shi ba. Duk inda wata ƙasa na adawa na America ta fito ta launch wani makami mai haɗari, za ga America ta fito ta yi magana akai, alamun ta san an yi gwajin makamin saboda ita ne. Kuma tabbas tun kuwa ta fito ta yi magana, ta tsorata. Saboda aka ce sai an kula kashi ke ɗauyi. Idan bai dame su ba, za su yi magana. Duk abin da ga America ta fito ta yi magana, ya da mata zuciya ne. To wannan magana, wannan missile ɗin da America, wannan missile ɗin, matuƙar wannan missile ɗin ya riga ya taɓa ma America ne. Shi yasa ta fito ta yi magana, ta ce wai nuclear submarine ɗin yana kusa da Rasha. Wata in Rasha tana tunanin za ta iya kai musu hari ta wannan abu, watan su za su iya kai ma Rasha hari cikin sauƙi, cikin kankanin lokaci, sakamakon nuclear submarine ɗin yana kusa da Rasha, ba sai sun yi tafiya kilomita 12,000 a sararin samaniya ba kafin su kai mata hari. Shi yasa muka ce America ta tsorata da wannan abin, ta tsorata da Power Cruise missile. Eh, ta tsorata da shi. Wannan missile ɗin ba ƙaramin hatsabibin makami ne. Wannan makamin ba ƙaramin makami bane.